Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, kamar kullum kuna tare da Alhuda Foundation 313 TV. Da fara sunana Abdulrahman Ahmad Rufa'i. A ci gaba da kawo shirinmu mai taken suna darussan da ke cikin waƙiyar Ashura ta fuskacin addinin Musulunci, wanda a yau za mu yi bayani ne akan Imamu Hussaini ya sadaukar da kansa da iyalansa domin addinin Musulunci da kuma wanzuwar addinin Musulunci ɗin. Wanda zai yi mana wannan bayani na yau shine Malam Anas Ya'u Hizkil. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci namu mai albarka da muke kawo muku darussa a cikin waƙi'an Ashura. Kamar yadda ya gabata a darasinmu wanda ya wuce, mun yi magana akan cewa Imam Hussein alaihi salam ya ba da rayuwar shi ne fansa ga addinin Musulunci. Sannan dukkanin abin da ya faru da iyalan gidan Annabi a wannan rana ta Ashura ya faru ne domin kare wannan addinin Musulunci da kuma tsayuwarsa. Kamar yadda ya gabata, mun yi bayani cewa Imam Hussein alaihi salam ya yi rayuwa tare da mahaifinsa Imam Ali alaihi salam da kuma ɗan uwansa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Kuma ya ga duk yadda Imam Ali alaihi salam ya yi faɗi tashi wajen ba wannan addinin kariya. Sannan kuma haka nan ɗan uwansa shi ma Imam Hassan alaihi salam ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kare wannan addinin na Musulunci. Shi ma Imam Hussein alaihi salam akan wannan hanya ce ya tsayu, akan dukkanin abin da zai faru da shi bai damu ba in dai zai ba wannan addinin Musulunci kariya. Sannan kuma in dai al'umman musulmi za su fahimci haƙiƙanin addinin Musulunci yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko annabin shi ya isar zuwa ga al'umma. Duk da cewa a wannan lokaci da Imam Hussein alaihi salam yake rayuwa, ɓangarorin da suke faɗa da shi su ma musulmai ne, sannan shi ma ɓangaren Imam Hussein alaihi salam musulmi ne. Amma kuma sai gashi a lokaci guda an samu bambanci tsakanin ɓangaren su Imam Hussein da ɓangaren su waɗancan waɗanda suke faɗa da Imam Hussein alaihi salam. Shi Musulunci abu ne wanda Imam Hussein alaihi salam yake so mutane su fahimci yadda Allah ya aiko annabin shi ya koyar da al'umma. Wannan ne Imam Hussein alaihi salam yake so ya ɗora mutane a kai. Su kuma wancan ɓangaren ba shi ba ne ba, ma'ana sun saki addinin, sun saki hanyar ba kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko annabi ba ya koye. Musulunci shine ka yi itikadi da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ƙwara ɗaya ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki: Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulil ilmi qa'iman bil qist. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki da kankin kanshi ya shaida cewa babu wani ubangiji sai shi. Hakanan su ma mala'ikun Allah Maɗaukakin Sarki sun shaida da haka. To, yin shaida da cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ɗaya ne ba kawai ka ji itikadin ba ne ba a zuciyarka, ma'ana hada tare da aikata cewa Allah Maɗaukakin Sarki ɗin ƙwara ɗaya ne a dukkanin ayyuka na ɗan adam. Sannan kuma da yin itikadi da annabta Annabinmu Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa. Kuma shi ma yin itikadi da annabta Annabi Muhammad ba kawai kai ji ba ne ba a zuciya, tare da aikata dukkanin abin da annabi ya zo da shi daga Allah Maɗaukakin Sarki gaskiya ne. Sannan kuma ka aikata abin da annabi ya umarce ka ka aikata, sannan kuma ka bar dukkanin abin da annabi ya hana ka ka aikata. Sannan kuma ka yi itikadi da cewa bayan an bar wannan duniya an mutu, Allah zai tada al'umma ranar alkiyama ya yi musu sakamako. Wannan shine Musulunci, kuma wannan shine imani. Ma'ana ko da ka yi imani da cewa Allah ɗaya ne, kuma ka yi imani da annabi annabi ne, kuma ka yi imani da ranar alkiyama, dole yana da buƙatar sai ka yi aiki. Aikinka zai nuna cewa ka yi imani da Allah, aikinka ya nuna cewa ka yi imani da annabi.
Kuma aikin ka ya nuna cewa kana jin tsoron Allah ya tada ka ya yi maka sakamako ka yi aiki mara kyau. Ma'ana wannan shine, to wannan shine abin da Imam Hussein alaihi salam ya yi ƙoƙari ya nuna ma mutane cewa ba imani ba ne ba kawai, da mu da waɗancan ɓangaren dukkan mu musulmi ne, amma musulunci yana da buƙatar aiki. Kuma aikin shine Imam Hussein alaihi salam ya dinga ƙoƙari ya ɗora mutane akan sun aikata wannan imanin da suka yi na addinin musulunci. Sannan addinin musulunci yana da manufofi guda biyu, wanda manufa ta farko kamar yadda ake kira da Larabci ita ce gaya tanwiriya. Ma'ana gaya tanwiriya ita ce a koyar da mutum haƙiƙanin addinin musulunci, ya yi imani da addinin musulunci kamar yadda na ambata da Allah Maɗaukakin Sarki da Annabi Muhammad, sannan da ranar alƙiyama. Sannan kuma a fahimtar da shi ya iya gamsuwa cewa waɗannan abubuwa daidai ne kuma a haka suke, sannan kuma a ɗora shi akan turba da zai aikata ingantaccen addinin musulunci. Wannan ita ce ake kira da gaya tanwiriya. Sannan manufa ta biyu akwai gaya difa'iyya. Wannan gaya difa'iyya ɗin nan tana da matuƙar mahimmanci sosai, wanda tun a lokacin Annabi Muhammad tun yana raye har ya zuwa zamaninmu na yau ɗin nan, wannan gaya difa'iyya ɗin nan ana amfani da ita. Ma'ana gaya difa'iyya a ƙarƙashinta akwai abubuwa ƙwara huɗu kamar haka. Na farko, kare addinin musulunci. Idan wani wanda ba musulmi ba ya kawo wasu maganganu na ɓatanci ko rashin fahimta ga addinin musulunci, ka iya kare addinin musulunci da hujjoji ingantattu sahihai waɗanda za ka wanke mushi ƙwaƙwalwar shi akan tunanin da yake yi akan addinin musulunci. Sannan abu na biyu, ka kare musulmi. Ma'ana ka kare shi, ka kare imanin shi daga faɗawa shiga halaka. Abu na uku, kare imanin musulmi. Ma'ana ka hana wani abu wanda ba musulunci ba ya shiga cikin zuciyar musulmi. Sai kare dukiyar musulmi. Wa'innan abubuwan su ne abubuwan da Imam Hussein alaihi salam ya tsayi da su, kuma akan wannan turbace ya sa dukkanin abin da ya faru da Imam Hussein alaihi salam ya faru da shi. A dunkule za mu iya cewa to in dai waɗannan ayyukan ne, irin wannan ayyukan irin su ne ayyukan da annabawa suka yi, kuma akan wannan turbace shi ma Imam Hussein alaihi salam ya tsayu. Kun ga kenan a dunkule za mu iya cewa Imam Hussein alaihi salam ya ba da rayuwar shi domin fansa ga addinin musulunci, kuma domin wanzuwa addinin musulunci ya ci gaba da wanzuwa kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi. Me yasa addinin musulunci yake da waɗannan manufofin nan guda biyu? Saboda ɗan adam sun kasu zuwa gida uku, kuma a wannan zamanin da shi ma Imam Hussein alaihi salam yake rayuwa a haka al'umma ɗin take. Na farko akwai mustarshid, ma'ana mutumin da shi bai san gaskiya ba, kuma idan ya ga gaskiya ya fahimce ta zai bi ta. To wannan mutumin bai kamata ba kamar Imam Hussein alaihi salam jikan annabi yana kallon irin waɗannan mutane waɗanda su ba su san gaskiya ba, sannan kuma suna da a shirye suke idan sun ga gaskiya su bi ta. Don haka dole suna da buƙatan Imam Hussein alaihi salam ya tashi tsaye ya nuna musu inda haƙiƙanin gaskiya take. Sannan mutum na biyu daga cikin kashe-kashen ɗan adam akwai dalin, mutumin da shi ya ɓata. Ma'ana wanda ya ɓata a da yana akan hanya madaidaiciya, yana akan hanya ingantacciya, sai wasu abubuwa suka shigi cikin ƙwaƙwalwar shi har suka sa ya kauce daga kan hanya madaidaiciya. To shi ma wannan mutumin yana da buƙatar wanda zai shiryar da shi ya dawo da shi zuwa ga hanya sahihiya ingantacciya ta addinin musulunci. Ma'ana waɗannan mutanen guda biyu a taƙaice suna da buƙatar Imam Hussein alaihi salam ya miƙe tsaye domin ceto imaninsu da kuma ya taimake su akan ya ba su kariya akan addinin musulunci. Sannan sai a gefe guda kuma akwai wanda shi kuma dalin mu'anidin lil haqqi. Shi kuma wannan shine wanda ya ɓata sannan kuma yana faɗa da gaskiya. Ma'ana shi ya san gaskiya ce, amma shi ba zai bi wannan gaskiyar ba, kuma ba zai bari wani ya tashi ya aikata gaskiyar nan ba ya zira mai ido ya ƙyale shi. To waɗannan mutane guda uku daga cikinsu guda biyu suna da buƙatar Imam Hussein alaihi salam.
Guda ɗaya kuma idan Imam Hussein alaihi salam zai yi irin wannan aiki, ma'ana ya taimaki waɗancan mutane guda biyun can, shi kuma zai yi faɗa da Imam Hussein, kuma ba zai bari a shiryar da waɗancan mutane ba. A haka Imam Hussein alaihi salam ya rintsa ido, bai damu ba da duk irin cutarwar da za a yi mishi, da duk irin maganganun da za a faɗi a kan shi, sannan kuma ko da za a kashe shi, ya yadda in dai zai shiryar da al'umman musulmai su dawo zuwa ga addini kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci annabin shi ya ɗora al'umma a kai. Sannan kuma su waɗancan mutane waɗanda suke yin faɗa da shi, su ma Imam Hussein alaihi salam bai ƙyale su ba, ya ci gaba da kiransu akan su zo su ma su dawo kan ingantacciyar hanya madaidaiciya. Amma sai dai su sun san gaskiya ce, bi ne kawai ba za su yi ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Annabi Nuhu yake cewa: "Ƙala rabbi inni da autu qaumi laylan wa nahara lam yazidhum du'a'i illa firara." Ma'ana, ya Ubangiji, lallai ni na kirawo mutane na dare da rana. Ma'ana Annabi Nuhu alaihi salam ya kirawo al'umma ba dare ba rana, yana kiransu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Amma kiran da Annabi Nuhu yake ma wannan al'ummai bai ƙara musu komai ba sai nisantai Allah Maɗaukakin Sarki. Kenan sun fahimci kiran Annabi Nuhu, bi ne dai kawai ba za su yi ba. Sannan kuma su ba za su ba Annabi Nuhu ba ya ci gaba da da'awa ya kira sauran mutane ko da za su fahimce shi. Shi wanda yake yin faɗa da gaskiya ya san gaskiya ce, ba zai bi ba ne ba kawai. To akan wannan turba shi kuma Imam Hussein alaihi salam burin shi kada addinin Musulunci ya shiga irin wani irin yanayi, yana so al'umma su dawo kan addini na gaskiya kamar zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma Imam Hussein ya bi dukkanin hanyoyin da suka dace, ya bi matakai ɗaya bayan ɗaya waɗanda suka wanda ya kamata da zai ɗora al'umman Musulunci su bi haƙiƙanin addini kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya bai wannan al'umma. Daga ƙarshe, abin da za mu iya fahimta a cikin wannan darasi da Imam Hussein alaihi salam ya bamu, matsayin shi na jikan manzan Allah a wannan lokaci kuma khalifan Annabi na wannan lokaci, ya sauke nauyin da yake a kan shi, wanda irin wannan nauyi irin shi ne ya hau kan annabawa da khalifofi, kuma shi shine khalifa na Annabi a wannan lokacin. Ya yi ƙoƙari ya sauke dukkanin wazifar da ta hau kan shi na ɗora mutane a kan turba wadda ta kamata, turba wadda ta dace. Kuma wannan aiki da Imam Hussein alaihi salam yake yi, bai damu ba ko da maƙiya ba sa so, ko suna so ko ba su so, shi dai ya sauke nauyin shi, ya sauke abin da ya hau kan shi, ya ɗora mutane akan abin da ya hau kan shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna darussan da ke cikin waƙiyar Ashura, wanda a ƙarƙashin wannan shiri muka yi bayani akan darussan da ke cikin waƙiyar Ashura ta fuskacin ɗan adamtaka, sannan muka yi bayani akan darussan da ke cikin waƙiyar Ashura ta fuskacin addinin Musulunci. Ku kasance tare da mu a shirye-shiryenmu masu zuwa, sannan ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na yanar gizo kamar YouTube channel ɗinmu mai suna Alhuda Foundation 313 TV, ko kuma shafinmu ta Facebook mai suna Alhuda Foundation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.